الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 2 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 232 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul na Ahmad Mustapha Faisal, Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suka sani, wannan littafi ne da malamin ya tattara tarihin mazajen farko, al'umma waɗanda bayan annabawa da manzanni babu wata tawaga ko wasu al'umma waɗanda suka kai su daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Su ne Allah Maɗaukakin sarki ya jinjina musu, su ne almuhajirun kuma su ne al'ansar. A duk duniya Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa wata halitta mai suna muhajirun ko al'ansar sai waɗannan tawaga na manzan Allah ba. Su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya dinga yaba masu, yana jinjina masu, yana faɗin siffofinsu a cikin Attaura da Linjila. Har aka samu daga cikin mabiya Musa da Isa sun riƙa gorin ina da ma a ce su ne waɗannan sahabbai na manzan Allah. Yau ina da Allah Maɗaukakin sarki zai matso da zamaninsu ya takuro zamanin annabi, ya zan su ne waɗannan da Allah Maɗaukakin sarki yake jinjina musu cewa ashuddawu alal kuffari ruhama'u bainahum, masu tsananta makafirai masu kuma tausayawa tsakaninsu. Su ne bayan da Allah maɗaukin sarki ya jinjina ma da cewa fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Waɗannan su ne sabon manzon Allah. Allah maɗaukin sarki ya masu kima, Allah maɗaukin sarki ya masu daraja. Su ne waɗanda suka yi abin da wani mabiyin wani annabi bai taɓa yin shi ba. Tunda Allah maɗaukin sarki ya yi ko annabawa da manzanni, babu wani mabiyin wannan annabi wanda ya yi abin da sahabbai suka yi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da jinjina masu. Allah maɗaukin sarki ya ba da labarin annabawa uku a cikin Suratul Fatiha, sai jinjina ma mabiyan annabi ɗaya. Allah ya bayanin Annabi Musa da kuma Annabi Isa da kuma limamin annabawan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a inda Allah ya ce ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗannan da kai ni'ima a gare su, su ne sabon manzan Allah. Dole in kana tarihin sahabbai kana tarihin manzan Allah ne. Sai Allah ya ce ghairil maghdubi alaihim, banda waɗannan da Allah maɗaukin sarki ya fushi da su, su ne Yahudu da suka bijire ma saƙon Allah da ya yi ko Annabi Musa. Waladdallin, da kuma ɓatattu su ne Nasara, 'yan adawa da abin da aka yi ko Annabi Isa da shi. Kaga mabiya waɗannan manzanni kuma ulul azmi minar rusuli ne su ma, amma sai suka taɓe. Waɗancan ga ilimi ba aiki da shi, waɗannan sai ɗan karin aiki da kishi babu ilimi. Su ko sabon manzon Allah suka haɗa ilimi kuma suka haɗa mai aiki da shi. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce ai ta addu'a, ai ta addu'a, ana cewa Allah madaukin sarki yi mana gamdakatar wajen bin tafarki irin nasu. Allah madaukin sarki ya ƙara masu yarda. To daga cikin waɗannan 'yan mazan jiya Akwai Asim bin Thabit. Asim bin Thabit ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai na hannun daman manzan Allah ne, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Asim tare a kashe su da Hubaib al-Ansari. Asim shine shugaban wannan ayarin da annabi ya tura. Babban sahabi ne, mutumin Madina ne, wanda ya halarci yaƙoƙi da dama, kuma ƙarshe Allah madaukin sarki ya yi mai cikawa a fagen fama. Allah ya ƙara mashi yarda. Mala ya ce ismuhu wa laƙabuhu, sunan shi da kuma laƙabin shi. Sunan shi Asim bin Thabit bin Qaisin, wa Qais huwa Abul Aqlah bin Asama, wa ummuhu Shamus bint Abi Amirin, wa yukanna Aba Sulaiman. Shi Asim ɗa yake wajen Thabit, Sabit kuma ɗan Ƙais ne. Shi wannan Ƙais kakan Asim ana mai alkunya da Abul Aqlahi ɗan Asma. Mahaifiyan Asim ɗan Thabit sunanta Shamus binti Abi Amir. Shi Asim ɗan Thabit ana mai alkunya da Aba Sulaiman, Abu Sulaiman, Asim ɗan Thabit ɗan Qais. Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Mala ya ce islamuhu wa shaja'atuhu, musuluntan shi, yaushe musulunta, sannan kuma mecece jaruntan wannan barde daga cikin manya-manyan baradan majalisin annabi. Mala ya ce wa Asim bin Thabit min al-muslimin al-awa'il as-sabiqina ila al-islami min al-ansar. Shi wannan Asim dan Thabit yana daga cikin musulmin farko-farko waɗanda suka rungumi addinin musulunci daga cikin ansar, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da wannan da'awan alkhairi Madina. Su Asim suna daga cikin mutanen farko da suka rungumi wannan addini kuma suka tsayo wajen gina addinin. Shahida Asimun Badaran wa Uhudan. Asim ɗan Thabit ɗan Qais, Allah ya ƙara mashi yarda, ya halarci yaƙin Badar, sannan ya halarci yaƙin Uhud. Wannan shine kankat. Yana daga cikin baradan nan da annabi ya ce Allah maɗaukin sarki ya leƙa zukatansu, ya ce komi su yi, Allah maɗaukin sarki ba zai ƙara fushi da su ba. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da su. وثبت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يومئذ. A ranar da aka yi yaƙin Uhud, lokacin da sahabbai suka mazaya, Thabit na daga cikin dakarun da suka tsaya tare da annabi. Hina wallan nasu, yayin da mutane suka gudu, da Allah maɗaukin sarki yake cewa innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'an inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. To waɗannan da suka juya, suka tsere, suka gudu lokacin da aka samu karyewan yaƙi a Uhud, to Thabitu, Asim ɗan Thabit yana daga cikin dakarun da suka ba manzan Allah kariya. Wa baya'ahu alal mauti, kuma ya yi mubaya'a ga annabi akan cewa komi ta warware to ta ware, mutuwa dai shi ya yi mubaya'a a kanta. Su ne sojoji masu kai hari kan mutuwa. Wa kana minar rimatil mazkurin, yana daga cikin manya-manyan snipers na manzan Allah. Sharp shooter ne, in ya hara abu ya harbe shi bai kure. Babban maharbi ne wanda ya ƙware kuma ya goge. Yana daga cikin maharban da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake baza su a fagen fama, suke bi suke tsinta ɗaiɗai ga maƙiya. Duk wani kafiri da ya zama jarumi yana kawo ma sojojin musulmi matsala a fagen fama, yana ɓanna, to su Asim ɗan Sabit Su ne daga maɓoyansa, suna daga gefe a sama, yana kwance zai ɗauke shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sniper kenan. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Mala ya ce wa kana Asimin radiyallahu anhu shaja'an muqaddaman, jarumi ne wanda idan aka fito bagen fama to jarumin ƙasa ne, a gaba-gaba yana tsayawa a fara aron gama da shi. Wa fi lailatul Aqaba, Mala ya ce a lokacin da aka zo mubaya'an farko da mutanen Madina suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan cewa in ta ƙiya a Makka to ya dawo wajensa a Madina, duk abin da duniya take ji su sun tara sun ɗauka. Mun gano wannan da kyau ko? Lokacin da aka sa manzon Allah karan tsana, lokacin da ba inda musulmi zai je a duniyan nan ya samu sassaucin rayuwa, lokacin da kafirai suke shirye-shiryen su manzan Allah kisan mummuke, a wayi gari an kashe shi an huta. A lokacin ne waɗannan bayan Allah suka biyo dare suka ce annabi ya haɗo ina shi ina shi ya dawo garinsu, su sun ɗauka. Za su kara annabi da duk abin da suke kara kansu da kuma iyalansu. Mala ya ce au lailata badarin, wasu suka ce ya yi ma annabi mubaya'a a daren da za a je yaƙin Badar ne. Qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan jaruntan da za a ambata, wasu suka ce Asim ya faɗi ne a lailatul Aqaba. Aka ce a'a, abin da ya faru a lailatul Aqaba daban, don yana daga cikin mutum 70 waɗanda suka je suka yi wancan alkawarin. A daren da za a kafsa yaƙin Badar, bayan ga rundunar musulmi a gefe, ga rundunar kafirai a gefe, iz antum bil udwatul quswa wahum bil udwatul wa huwa wa iz antum bil udwatud dunya wahum bil udwatul quswa war rakbu asfala minkum. Allah ya ce ku tuna lokacin da kuke kwari na kusa, su kuma suna kwari na sama. Kafirai sun riga sun bi ayarin Abu Sufyan, su sun bi bypass sun wuce. Annabi suna kallon kallo, sahabbai su kallo duhuwa, kafirai su kallo duhuwa, kowa yana tsammanin yaya yaya ne, kowa hankalin shi a tashe yake da juna. A cikin wannan dare ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tara sahabban shi, ana mitin, ana tattaunawa, to yaya ne za a yi? Wannan yaƙi gobe za a kwafsa. Gashi annabi ya sa an kamo ɗaya daga cikin dakaran mutanen Makka wanda aka aiko ɗiban ruwa a rijiyan Badar, an riƙe shi. A lokacin sahabbai suna mai tambayoyi, shin wannan duhuwan mutanen da muke gani ayarin Abu Sufyan ne wanda suke ɗauke da dukiyan kasuwanci, ko ayarin Abu Jahal ne waɗanda suke riƙe da makami suka shiryo ai balbalin bala'i, wanne ne ciki? In ya ji duka sai ce ayarin Abu Sufyan ne. Ana barin shi sai ce ayarin Abu Jahal ne. Bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙare sallah sai ce ku rabu da shi. Idan kun rabu da shi ya gaya muku gaskiya, in kun dake shi ya ji bugu ya muku ƙarya. Ya kira shi ya ce zo nan. Ya ce shin waɗannan mutum nawa ne a cikinsu? Ma'ana ita wannan bataliyan da aka zo wannan yaƙi mutum nawa ne a ciki? Sai ce shi ba zai iya sanin su bi dakka adadinsa ɗaya bayan ɗaya ba, amma zai iya fahimtan adadinsu. Aka ce ya ce kullum suna yanka raƙuma uku ne. Sai annabi ya ce to a kullum mutum 300 za su ci raƙumi ɗaya. Mun gano wannan da kyau ko? Mutum 100 raƙuma 10, sorry, raƙuma 10. Mutum 300 za a ci raƙuma nawa? Uku. Sai annabi ya ce ya fahimci adadinsu 900 zuwa 1000. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa dama Allah madaukakin sarki ya ma annabi wahayi ya gaya mashi ayari sun tafi rundunar yaƙi za a haɗu da shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Aka ba shi ruwa Ya ɗiba abin da yake buƙata, ya ƙara gaba. Sai annabi ya kira sahabbai mitin, za a tattauna kenan ko? Qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce liman kana ma'ahu, ya ce ma waɗannan sojoji da ke tare da shi, kaifa tuqatiluna, idan garin Allah ya waye, ya al'amarin yaƙin ku zai kasance, yaya za ku yaƙi? Faƙama Asim bin Thabit, sai Asim ɗan Sabit sai ya miƙe, fa akhadha al-qausa wan nabal, sai ya ɗauki kwari da bakan shi. An gane, ya ɗau me? Kwari da baka. Wa ƙala, sai ya ce ma annabi, iza kana alqawmu qariban min mi'atay zira'in, ya ce idan muka bar arnan sojojin Makka ƙarƙashin baƙin kafiri Abu Jahal suka matso zira'i 200, kanar ramiyu, to a lokacin za mu fara callara musu kibanmu da ƙarfin Allah. Wa'iza danau hatta tanalahum, in suka matso dab da mu sun wuce zira'i 200, ma'ana bai wuce zira'i 50, zira'i 20 ba, tanalahumur rimah, a lokacin sai mu aje kwari da baka, sai mu zaro mai maskanmu, kanan mu da'asa, a nan wajen sai suka da mashi, hatta ta ƙasafa, har sai waɗannan masun namu sun kareraye. Fa'iza ta ƙasafat, idan masunmu sun kareraye, wada'anaha, Asimu ɗan Sabit ɗan Ƙais ya ce sai mu zubar da su, wa akhadna bisiyo, sai mu fallo ta kubbanmu. Mun gano wannan? Wa kanat mujalada, za mu riƙa bulala su da me? Da takubba kuma. Suna nesa sa'an saki biya, sun matso kusa sa'an shi tsinin mashi, sun zo dab jiki da jiki kuma a bulala masu kaifin takobi. Faƙalan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce haka za nazalatul harb, haka za nazalatul harb, haka aka saukar man da yaƙi, haka aka umarce ni da in yi. Man ƙatala, duk wanda ya shiryan fada, duk wanda ya shirin a gwabza da shi yau, falyuqatil kama yuqatilu Asim, ya yaƙi irin na Asim. Daga nesa a farmake su da kibau, sun matso kusa su sha tsinin masu, sun zo kusa su anshi ta kubba a maƙogwaronsu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa Allah maɗaukin sarki duk ya ba da labarin yadda za a kwafsa ɗin. An gano wannan da kyau ko? In sun zo Allah ya ce fadribu fawqal a'naq wadribu minhum kulla banan zalika bi annahum shaqullaha wa rasula. Saboda sun bijire ma Allah, Allah maɗaukin sarki ya ce ai ligi-ligi da su. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wannan hadisi mala ya fitar da shi a cikin littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba a juz'i na 3 shafi na 566. Wa fi yawmi Uhudin, a ranar da aka yi yaƙin Uhud, abla Asimun bala'an hasanan, Asim ya yi ƙoƙari matuƙa, faƙutila faƙatala min ashabin liwa'il mushrikin. Shi ya bi, bari ku je inda yake yaƙi. Idan aka zo ana yaƙi, ɓangarori guda biyu, kowane ɓangare zai ɗaga tutan shi. Ana tafi tuta a sama, waɗanda su sojoji ne masu yaƙi, idan suka waiga su ga tutocinsu a ƙasa, to sun tabbatar an yi nasara a kansu. An gane? Amma in tutoci na sama, sun tabbatar da sauran aiki. To idan aka zo 'yan tuta wanda suke riƙe da tutoci, manyan jarumai ake ba tuta, wanda zai iya kafe tuta a jikin dokin shi kuma yana yaƙi. Sannan dama da hagu, gaba da baya, akwai manyan jarumai da suke ba wannan jarumin kariya, sannan suke ba da tsaro game da waɗannan tutoci nasu. To ba ƙaramin jarumi ne Yake tinkaran masu tuta a fagen fama irin wannan ba. To sanda aka zo yaƙin Uhud, Asim ɗan Thabit ɗan Qais ya tinkari jaruman da ke riƙe da tutocin mushrikai ne. Kaga a lokaci ɗaya in ya tinkari tuta ɗaya, akwai haɗarin zai karo da jarumai biyar zuwa jarumai tara shi ɗaya. To haka yi daren masu fasafa'a bin Talha wa akhahu Jallas bin Talha. Haka yi ramma jarumi Masafih ɗan Talha da ɗan uwan shi Jallas ɗan Talha. Kilahuma yash'uruhu sahaman, su duka haka ya riƙa callara masu kibiya, duk ya biyo huhuda masu jiki. An gano wannan da kyau ko? Fayati ummuhu Salafa, shi ɗaya daga cikinsu da ya ji wahala sai ya tafi wajen uwar shi mai suna Salafa, fayada'u ra'asahu fi hujriha, ya je kwantar da kanshi akan cinyan uwan shi. Harka ta ɓaci, jarumi ya koma gida yana kwance akan kafan uwar shi. Fataqulu, uwan ta ce, ya bunai, kai ɗana, man asabak, wane ne maka wannan ƙazamar rauni haka? Fayaqulu, sai yake ba ta ansa da cewa, sami'tu rajulan hina ramani wa huwa yaqulu, na ji mutumin da ya harbe ni da kibiya ya farfasa na haka, sanda yake harbi na yana cewa, khuzha wa ana ibn abil aqlah. In ya taɓe ce, karɓi daga ɗan Aflah, karɓi ɗan Aflah ne ke aika maka daga sako daga manzan Allah. Haka ya riƙa bin su yana huhuda su da kibau, yana kirari, yana cewa shine wane. Tana ji ta san jaruman Madina. Fa nazarat, nan da nan uwan sai ta alwashi, in amkana Allahu min ra'asi Asim, muddin Allah maɗaukin sarki ya bata dama a kashe mata Asim da ya kashe mata ‘ya'ya, an tashriba fi khamr, za ta bi ta ɗauko kanshi a fafa kan, a ɗauko ƙoƙon kan da shi za ta riƙa shan giya. Wa aqsamat billata wal Uzza, arniyar ta yi rantsuwa da abin rantsuwansu Lata da Uzza, Allah ta hada alaha lau'a, cewa wallahi ba za ta daina alhinin mutuwan ɗanta ba, au ta jiffa laha dama'a, kuma hawayenta ba zai daina zuba ba, illa idza tha'arar laha Quraishin min Asim, wallahi sai Qurayshawa sun ɗauko mata fansan ɗanta. Ba ta yadda ba, ya za a bar Asim Yahuda ‘ya'yanta biyu dukkaninsu ya ƙare masu ruhin numfashinsu? Eh, ba ta yadda ba. Baƙin ciki ba zai yanke a zuciyanta ba, hawaye ba zai kafe a idanta ba, kuma ta yi rantsuwa da Lata da Uzza, wallahi sai Ƙureshawa sun shirya yaƙi sun je sun ɗauko fansa, sannan ne hankalin kowa zai kwanta a Makka. Wa nazara Salafa, Salafa ta yi alwashi, liman ya asira Asiman, ga duk wanda ya iya kamo mata Asim da ran shi, an ya ƙatulahu au ya ƙatulahu, ko ya samu sa'a ya kashe mata Asim, wa ya tiha bi ra'sihi, ya zo da kan Asim gabanta, an totihi mi'atu naqa, za ta ba shi kyautan raƙuma 100. A wancan lokaci darajar raƙuma 100 in za a lissafa da naira Najeriya daidai yake da naira miliyan 40 da wani abu. Duk wanda ya mata wannan aiki ita ga abin da za ta yi. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu kaga ta riga ta cinna ma Asim jarumai kenan ko? Jarumai 'yan neman kuɗi, kowa zai bazama, za a je ana neman yadda za a ɗauko shi don a sha naira haka. To, zikiru maqtaluhu radiyallahu anhu. Kai jama'a, karo da Asim sai an shirya. Jarumi ne mai fasa kan jarumai, kuma an ce jarumai je su kamo shi ba matsala, makashin maza maza kan kai shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba zai yi wanda yake banke mazaje a cewa 'yan mata da 'yan daudu su banke shi ba, a wannan ba zai yi ba.
In ga mata da 'yan daudu sun banke ka, to dama kai ma macen ne ba a gane ba ne. An gane wannan da kyau ko? Amma karo da karo wannan sai rago, ɗan akuya jane dan nan. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Zikiru maqtalihi radiyallahu anhu, mala ya ce a nan za a ambata mana yanda kashe Asim dan Thabit. Wane mutum? Mala ya ce lam yamdi ghayra qalilin ala Uhudin, an ƙare yaƙin Uhud ba daɗewa, hatta qadima nasun min Bani Lahyan, sai ga wasu jama'a daga ƙabilan Banu Lihyan wa Huzail da kuma ƙabilan Huzail sun iso ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun zo wajen mai gida manzan Allah. Fasa'aluhu an yuwajjiha ma'ahum man yu'allimuhum shara'i al-islam. Abinda suke so shine annabi ya aika masu da malamai, alarammomi, masana addini waɗanda za su je garinsu su karantar da su. An gane? Yaudara ne, cin amana ne suka shiryo manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk irin waɗannan abubuwa Allah maɗaukin sarki ya bari sun taɓa faruwa. Mun san dalili? Saboda 'yan baya su ɗau izina. Shi sa Qur'ani yake cewa khuzu hizrakum. Allah ku yi taka tsantsan. Irin wannan yaudara ne mutanen Kufa suka shirya ma Sayyidina Husaini, suka ce ya zo, sai da ya zo kan hanya suka yi a taran kai kashe shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Fawajjaha ma'ahum Asiman fi jama'atin min ashabihi. Ana annabi ya haɗa Asim da mutum 9 daga cikin sahabban shi. Asim ɗan Thabit ɗan Qais shine shugabansu. Falamma qadimu biladahum, yayin da suka isa garin, qala lahumul mushrikuna, sai mushrike suka ce ista'asiru, ku kama su, fa inna la nuridu qatlakum, mu ba mun kama ku don mu kashe ku ba ne. Mun gane wannan da kyau ko? Waɗannan suwaye? Kidnappers ne. Mun gane wannan da kyau ko? Sai kidnapping ɗinsu ne. An ƙosa yanzu wa za a je a kamo a samu kuɗi? Asim ɗan Thabit ɗan Qais ne. To amma ba zai yi wa iya kama shi a Madina ba. Mun gane wannan da kyau ko? Dole sai an shiryo me? Sai an shiryo yaudara na cewa sun musulunta, kuma annabi yana turawa a je a karantar da al'umman da suka yi me? Suka musulunta. To suna zuwa kawai sai suka ce a riƙe su. Fa inna la nuridu qatlakum, mu ba mun kama ku domin mu kashe ku ba ne. Wa inna ma nuridu an nadkhulakum Makka, so muke mu ɗauke ku mu shigar da ku Makka, fa nusibu bikum thamanan, dan mu samu kuɗi. Me kenan? Eh? Allah ya kiyaye. Faƙala Asimun, sai Asim ya ce, inni nazartu, kai ƙarya kuke arna, na riga ne ma Allah bakance, Allah aqbala jiwaran mushrikin abadan, ba zan taɓa sulhu da mushriki ba, mushriki ba zai taɓa sani a cikin amanan shi ba, kuma na yi ma Allah bakance ba zan taɓa taɓa kafiri da hannuna ba sai da takobina, sannan mushriki ba zai taɓa ni ba. Na riga ne bakance ƙaryanku maza bisa kanku. Waje ala yuqatiluhum, haka ya riƙa yaƙansu hatta faniyat nabluhu, har sai da kiban shi suka ƙare. Summa ta'anahum, ya riƙa sukansu da mashin shi hattan kasarar rumhahu, har sai da ke mashin shi ya kare. Wa baqiya sayf, ba abin da ya rage ma Asim sai takobi. Faƙala, sai ce, Allahumma inni hamaitu dinak, ya Allah na ba addininka kariya awwalan nahar da safe, fahami lahami akhirahu, Allah ka tsare jikina, tsokana ka kare shi a ƙarshen yini. Wa kanu yajriduna kulla man qatala min ashabihi, duk wanda suka samu daman kashewa sai su tube shi tsirara, arne bai da mutunci. Allah ka tsine makafirai albarka. Sun maƙatala Fajariha minhum rajulaini, da takobi yana yaƙi yana yaƙi har sai da ya ma bi daga cikin waɗannan mahara ƙazamar rauni. Waƙatala wahidan, ya kashe ɗaya daga cikinsu. Waje ala ya ƙolo, yana yaƙi, dama soja ne mai kirari, yana cewa ana Abu Sulaiman wa muslimi wa musli dama wa ristu majadi mash'aran kiraman usiban marsadan wa khalidan qiyama. Ya ce haba kai arna, ni ne baban Suleimanu, irina ba gudu ba ja da baya, na gaji wannan jarunta ne tun daga iyaye na masu mutunci da suka gabata. An yi Marsad Alganawi an kashe shi yana tsaye bai ba kafiri baya ba. Wa Khalid bin Bukair shi ma an ji mai an kashe shi yana tsaye kiyaman bai ba kafiri baya ba. Ballantana ni ma ba gudu ba ja da baya. Waɗannan duk suna daga cikin waɗannan ayar. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masu yarda. Aka buga, aka buga, aka buga har yamma ta yi. Sun mashara'u fihi a sinna, suka bi suka dinga mai ruwan kibau da masu da duwatsu hatta qataluhu, har suka kashe Asim ɗan Thabit ɗan Qais Abu Suleiman alaihi rahmatullah. Fa'aradu an yahtazzu ra'asahu, suka yi nufin za su guntule kan shi su kai a ba su raƙuma 100. Fa ba'asallahu ilaihi dubur, sai Allah madaukin sarki ya turo ƙudan zuma da rina, fahamadhu, ta tsare gawan shi. Mun gano wannan da kyau ko? Kaji manyan Allah, waliyai na hannun daman Allah, wanda da sun roƙa da Allah ya karɓa. Summa ba'athallahu tabaraka wa ta'ala, sannan Allah maɗaukin sarki da daddare sai ya aiko sailan, wani irin mamakon ruwa da kwazari, ata ya zo ya kwararo inda gawan shi yake. Fahamalahu, wannan ruwan ya tafi da shi. Fazahaba bihi, ya tafi da gawan Asim. Falam yasilu ilaihi, ba su samu cimma gurinsu ba, sai dai su je wani waje su samu. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Wanda ya tsaya ma Allah, Allah zai tsaya mashi. Wallahi duk makirci ba za ka iya cimma wanda Allah maɗaukin sarki yake goyon bayan shi ba. Jama'ar annabi, kun gano wannan da kyau ko? Haka suka kalle shi ba yanda suka iya. Duk wanda ya matso, ƙudan zuma rana suka hana saka, suna kallon gawan. To sun koma suna mitin ga su can. Mala ya ce wa kana Asimun qad nazara ala nafsihi ahadan, Asim ya yi alkawari Allah ya masuhu mushrikun, cewa wallahi ba mushrikin da zai taba jikin shi, wala ya masu mushrikan, shi ma ba zai taba mushriki ba. Fala budda min anna Allah ya hafazuhu, lallai irin wannan bawan Allah na ƙwarai, Allah madaukin sarki zai tsare shi. Wa yahulu bainahu wa bainal mushrikina, kuma Allah madaukin sarki zai tsayo ya shiga tsakanin shi da duk wani mushriki. Fama kada Asimin yasqutu shahidan hatta ahatat bihi majmu'atun minan nahal. Lokacin da Asim ya yanke jiki zai faɗi a matsayin shahidi, bai kai ƙasa ba, face sai ga gayya guda na gidan na ƙudan zuma da rina sun kewaye gawan shi. To dafi'u, suna kai farmaki, wato haribu anhu, suna yaƙi a madadin shi. Wa kullu man hawala liktiraba minhu, duk wanda ya nufin ya matsa Asim, kanat majmu'atin nahal, sai gayya guda na zuma su bi shi, bil mirsad, suna tunkuɗe shi. Kanat tagrizu fiha ibriha, suna harbin shi da me? Alluran dafinsu. Duk wanda ya zo ji kake cul cucul cul, suna haɗa masu mai harbi irin na zuma wanda suka zo min rabbil izzati wal jalali. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa ajazat asibatul ashrar, wannan gayya na masharranta suka kasa an iktirabi min jismihi, min jissati Asim, Ba su iya kawo jikin gawan Asim ba. Wa qalu, ga san mun ce maku da suna mitin ko sun ware suna tattaunawa ko suna makirci ko, to suna cikin tattaunawan ne suka ce lanaturikal jithatal an, mu bar gawan yanzu, cin da waɗannan zuman sun kafiri dai Allah ya wadaran shi. Kana kallon wannan yanayin ya kamata ka ce me ka musulunta. An buga yau an buga da kai ka kasa komi. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini thumma la yatubuna wala hum yazakkaru. Eh, so nawa da sai su musulunta ko? To amma da shi yake shiriya na waye? Da Allah ce. Suka ce a bari sai dare yayi. Hatta idza jaa al-lailu, wai sai dare ya zo, zahabatin nahal, waɗannan ƙudan zuma sun tafi, ila buyutiha, sun koma gidajensu, wa khazna ma nabtagihi minhu, sai mu zo mu ɗauki abin da muke nema. Dama sun yaudaro waɗannan mutane ne don su me? Su ɗauki kan Asim su kai a ba su raƙuma 100. Wa ma ka da ya atil masa, yamma bai yi ba, hatta arsalallahu subhanahu wa ta'ala sailan, sai ga Allah ya aiko da mamako ruwa ariman, ruwa mai ƙarfin gaske, hamala asiman, ya ɗauki gawan Asim ila haisu aradallahu subhanahu wa ta'ala, zuwa inda Allah maɗaukin sarki ya nufi tafiya da shi. Wa kana Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ƙolo, Sayyidina Umar ɗan Khattab Allah ya ƙara mashi yarda ya kasance yana cewa hina balagahu, yayin da labari ya zo mai, anna dubar, cewa waɗannan ƙudajen zuma mana adhu, sun hana kafirai cin magawan shi. Umar ya ce, yahfazullahu al-abdal mu'min. Allahu akbar. Haka Allah maɗaukin sarki yake tsara bawan Allah mumini. Kana Asimun nazara Allah ya masuhu mushrikun. Asim ya yi alwashin cewa mushriki bai taɓa gawan shi, wala ya masu mushrikan, kuma shi ba zai ƙara taɓa mushriki ba abadan fi hayatihi, a san da yake raye. Famanahu Allahu ba'da wafatihi, Allah ya cika mai alwashin shi bayan mutuwan shi. Kamar tana fi hayatihi, kamar yadda ya ƙoƙarin kiyaye wannan mutuncin kanshi a san da yake raye. Ku duba littafin Kanzul Ummal, shafi na 133, a lamba na 2700, a lamba na 27,420 69. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa kanar wafatuhu radiyallahu anhu yawmar raji. Shi Asim bin Thabit bin Qais Abu Suleiman ya rasu a ranar raji'i ne, sanata 30 min al-hijra, hijira na da shekara 3. Mun gano wannan. Wa mata shahidan fi sabilillah, ya mutu shahidi saboda Allah. Rafa rayatul Islam ghayata khafaqa, ya daga tutan musulunci ta kai kololuwa. Shi yasa Hassan yake cewa sallal ilahi alal ladina tataba'u yawmar raji'i fa akramu wa asibu. Yace Allah kai salati da aminci alal ladina tataba'u, ga waɗannan da suka bibi yaƙi don ɗaga addinin Allah, yawmar raji, a ranar yaƙin raji, fa akramu, Allah ka girmama su, wa uthibu, Allah ka ba su tarin lada. Yawmar raji, wannan ranar da ake kira da yawmar raji fi safar, abin ya faru a watan safar ne a ƙarshen shekara ta 3. An gano wannan? Kalli wani irin jinas. Asim an kashe shi a ranar yaushe? Safar. Mun dakatar da karatun Ashabun Rasul a watan me? Safar. Mun dawo karatun a watan me? Safar. Wannan daga Allah ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba tsarinmu ba ne shekara ɗaya dindi da aje karatun kuma da dawowa a ci gaba da shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce mawdi'un min biladi Huzail, wannan waje da ake ce raje wani waje ne a garin Huzail.
Ala samaniyati amyal min Asfan, kilomita ko mil 8 ne da garin Asfan. Wa fihi kanat al-mawqi'a, a lokacin a wannan waje ne aka wannan yaƙi da aka kashe su Asim, min jihatul gharb, amma a yammacin garin ne. Wa bihi summiyat, ana kiran wannan yaƙi da yawmar raje, sunan wajen ake kiran yaƙin da shi. Mala ya ce wa khabaru ghazwatur raje, labarin wannan yaƙi na raje yana zaune cikin Sahih Bukhari a lamba hadisi na 486 fil magazi, babu gazwatir raji'i, a ƙarƙashin babin da ke bayani akan yaƙin raje. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Jama'a, wannan shine Asim ɗan Thabit ɗan Qais. Mun karanta a baya tarihin Habbab Hubaib. Hubaib ɗan Habbabu ɗan ɗanwa? A'a, ai dama tafiyan yaƙin da suwaye ba kama Hubaibu ba, da yake cewa lastu ubali hina uktalu musliman ala ayyi shikkin kana fillahi masra'i wa dhaka fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala sirri awza'in mumazza'i. Ba mun karanta ba? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Shi Hubaib al-Ansari kama shi ba Habbabu dan Arratti ba, Hubaib al-Ansari kama shi aka yi bayan da aka kashe suwa su Asim. Mun gane, aka kai shi ina? Aka kai shi cikin garin Makka. A can aka je aka yi abubuwa iri duk mun karanta abin da ya faru. Ƙarshe suka fito da shi bayan gari, ya ce wa ƙurribtu fi juz'in ɗawili mumanna'u, aka zo aka ɗaure ni a jikin wani itaciya. Faƙar ƙarrabat abna'ahum wa nisa'uhum, an kawo ni mazansu da matansu, yaransu da duk sun haɗu ga gaba ɗaya. An ce za a ba shi kuɗi, za a yi waye, za a yi waye, ya kafirce, ce ina ilallahi ashku gurbati ba da kurbati. Ya ce baƙunta na da kuma kaɗaitakata da damuwa na, ya ce ba kowa nake kai ma kuka ba sai Allah madaukin sarki. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ce bayan da ba su yi da ni ba, ya ce ina ba wani abin da zai faru. Ya ce da in kafirce gara mutuwa. Hubaib al'ansari kenan. Za mu zo mu samu tarihin shi a gaba. Sahabi na gaba shine Qatadatu bunu Nu'man. Qatadatu bunu Nu'man. Mala ya ce ismuhu wa islamuhu, cikakken sunan Qatada ɗan Nu'man da kuma lokacin da ya musulunta. Mala ya ce Qatadatu bunu Nu'man bunu Zaid bunu Asim, wa yukanna Aba Umar wa qila Aba Amrin, ummuhu Unaisa bintu Qaisin bunu Amrin. Shi wannan sahabi namu, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, sunan shi Qatada ɗan Nu'man ɗan Zaid ɗan Amir, ana mai alkunya da Abu Umar ko kuma Abu Amr. Mahaifiyan shi sunanta Unaisa ‘yar Qais ‘yar Amru. Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Ma'ala ya ce min fudala'i sahaba, yana daga cikin manya-manyan sahabbai masu falala. Kana farisan, jarumi ne, la ya shukku lahu gubar, ba wanda ya isa ta dame da ƙura. Wa mujahidan ya tamanna nasara li nasratil islam. Mala ya ce soja ne, jarumi ne, mai ƙoƙari ne, kullum gurin shi da fatan shi shine samun nasara domin buwayen musulunci. Wa ila'i kalimatit tauhid, da kuma ɗaga kalman tauhidi. Wa mu'minan, sannan mumini ne, abidan, mai bautan Allah ne da gaske, zahidan, mai taka tsantsan ne game da duk abin da zai shagaltar da shi game da bin Allah. Aslama Qatada ma'a 70 fi al-Aqaba. Shi Qatada ɗan Nu'man Ya musulunta tare da mutum 70 ɗin nan da suka je suka yi mubaya'a a bai'atul Aqaba. Wandamma ilal qafilatil mubaraka, da shi aka yi wannan tafiya da waɗannan tawaga masu albarka, almuttajiha ila Makka, wanda suka tunkari garin Makka domin a je a ɗauko wancan alkawari na cewa za a tsaya ma musulunci ko ma me zai faru ya faru. Mala ya ce wala kada kanat hazil kafila ta dummu 70 rajulan. Wannan tafiya da za a je garin Makka lokacin da mutanen Madina suka ɗauko wancan alkawari na taimakon musulunci da annabi, mutum 70 ne a cikin wannan rundunan. Wa kanat ma'ahum fi tilkar rihila, a wannan tafiya sun tafi da Nusaiba bintu Ka'ab Ummu Amara wa Asma binta Amrin bun Adi. Waɗannan mata suna daga cikin waɗancan ayarori, ayarin mutanen kirki wanda suka ba musulunci gudunmawa. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masu yarda. Wa baya Qatada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Qatada ya je ya yi ma annabi mubaya'a, wastama ilaihi, kuma ya zauna ya saurari karatun annabi. Wa huwa yatlu alaihimul qur'anul karim, lokacin annabi yana karanta masa alqur'ani. Wa tammatil bai'a allati barakallahu subhanahu wa ta'ala, mubaya'an nan da Allah madaukin sarki ya sa mu albarka haka ta cika cib da cib, sahabin mu Qatada dan Nu'man yana tare da su. Wa adatul qafilatul mubaraka ila Madina, haka wannan ayari mai albarka suka gama wancan aiki na Allah suka dawo garin Madina. Wa aslama Qatada wa dakhala nurul islam qalbuhu. Qatada sanda ya musulunta, hasken musulunci haka ya ta shiga zuciyan shi. Fatatahhara Qatada, Qatada ya samu tsarki min kullil amrad, daga kowane irin cuta na shakka, cuta na kafirci, cuta na hasada, cuta na duk wani irin fitina. Allati kanat tashi'u hal jahiliya, wanda jahiliya ke haɓako irin wannan cutan. Min alhikid, ka kullaci musulmi ɗan uwanka a ranka. Walgil, ka ji kana nunkufurci game da ɗan uwanka musulmi. Wal hasad, kana hasadan ni'iman da Allah ya ma ɗan uwanka musulmi, wai ko da tsiya ko da arziki sai ka ga ni'iman nan ta gushe. Wa khadha yaɗu ila hadha din, haka ya riƙa kira zuwa ga wannan addini. Wa yubashshiru bi qurbi wusul rasulillah, ya zauna a garin Madina yana ba da bishara da cewa manzon Allah yana dab da isowa ilal madinatil munawwara, zuwa wannan birni na Madina. Wa kana Qatada awwala man dakhala al Madina bi suratin min al Qur'ani wa hiya suratu Maryam. Shine mutum na farko wanda ya fara shiga da suratu Maryam birnin Madina. Tun a Maka ya haddato 'yan kayan shi, ya duro da ita, ya ci gaba da karantawa, yana karantar da al'umma, ya ci gaba da bishara, yana ɗaga kalmar Allah. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Wannan bayani karanta littafin Al'isaba fi tamyiz sahaba, mujalladi na 5, dan hadisi na 1414. Wa munzu hijratu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tun lokacin da annabi ya hijira ilal Madinati, zuwa Madina, asbaha Qatada jundiyan, haka ya zauna a matsayin jundiyan, soja, min junudil Islam, daga cikin sojojin musulunci. Yujahidu, yana jihadi, wa yuqatil, yana yakan kafirai, min ajlin nashr dinillah, saboda ya daga addinin Allah kuma ya yada shi. Wa kana Qatada min ar-rumatil mazkurina, shi kanshi Qatada dan Nu'man yana daga cikin manya-manyan maharban musulunci wanda duniya ke labarinsu. Fashahida Badaran, ya halarci yaƙin Badar. Jama'a, daraja fa ta ƙare. A musulunci ana cewa ka je Badar, magana ya ƙare. A addinin da annabi ya zo da shi, duk waɗanda Suka rungumi addinin a sahun farko, babu kamansu, ba masu daraja irinsu. Amma addinin Khawarij ne waɗanda suka tsinci addinin daga ƙarshe, to su kuma sun fi kowa. An gano wannan da kyau ko? Da Shi'a da Khawarij su suka zo da wannan bida'a. Amma a Musulunci shine wasabiquna sabiqun ulaikal muqarrabun, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatih wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To yana daga cikin manya-manyan bayin Allah da Allah madaukin sarki ma baiwa suka halarci yaƙin Badar, wa Uhudan, shi ma ya halarci yaƙin Uhud, wal mashahida kullaha, kuma ya halarci dukkanin yaƙoƙi ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da manzon Allah. Wa kanat ma'ahu rayata Bani Zufar. A wannan yaƙi na Uhud shi ya ɗaga tutan Banu Zufar inda fatihi, yayin da aka afka makafirai. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wani malami ya ce a ranar fatahu Makka shine ya ɗaga tutan Banu Zufar, aka shiga garin Makka, aka buɗe Makka. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Shaja'atu Qatadatu radiyallahu anhu, jaruntan Qatada ɗan Nu'man, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Kana Qatadatu jundiyan batalan shaja'an fi jaishin Rahman. Qatada ɗan Nu'man soja ne, jarumi ne, barde ne, ƙosasshen jarumi ne wanda yake cikin manya-manyan sojojin mai rahama. Yudafi'u, yana ba musulunci kariya, wa yuqatilu, kuma yana yaƙi, min ajli nashr dinihi, domin ya ɗaga addinin Allah, ala baqa'il ardi, a ko'ina a sasannin duniya. Shahida Badaran, ya halarci yaƙin Badar, awwala liqa'i bainal muslimina wal mushrikin, a lokacin da aka yi karan batta tsakanin musulmi na farko. Tunda annabi ya zo bai taba karo da kafirai ba, sai a ina da su aka fara karyawa. Su ne suka fara karawa da wa? Da sojojin da ke ƙin Allah. Wata haƙaƙa fihin nasarar lil muslimina, a wannan yaƙi Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cin nasara ga musulmi. Wa shahida Uhudan wa ma hadasa fiha min ba'dil muslimin alladhina khalafu fiha amra Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qatada dan Nu'man ya halarci yaƙin Uhud tare da abin nan da ya faru da aka samu wasu daga cikin musulmi sun saba umarnin annabi. Shi yasa duk lokacin da kuke tafiya ko dole sai an tafi ana gyara, an tafi ana zungura, an tafi ana fada, wasu ma sai an kai ga an dake su, wasu sai an daina hudda da su, wasu sai an daina kaza, domin me? Dan a gyara al'umma. Saboda jama'a, ba tafiya ne na yaudara ba, ba tafiya ne na cin amana ba. Kowa zai zo da abin da ba shi kenan ba, wai dan kara bata mai rai, ko dan kar ya gudu, ko dan kara ce kaza, wai sai a bar mutane akan abin da ba daidai ba. A cikin tafiyan addini ba haka ba ne. Shi yasa ko kai waye kuna tafiya kuna gudanar da tsarin addini, to sai an samu wasu daga ciki kuma sun saba umarnin jagora. Shine wannan abin da ya faru, waɗannan suka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fataraku amakinahum fi a'lal jabali, suka bar wajen da manzon Allah ya ce su tsaya a saman dutse. Washtagalal mushrikuna zalika, domin su shagaltar da musulmi game da harbinsu da suke da kibau. Mun gane? Mala ya ce wastaghallal mushrikuna, mushrikai sai suka ci riban wannan barin wajen da suka yi. Fanqadu alal muslimina, suka riƙa ciwo musulmi suna harbin su, kankace haka fahazamuhum, suka watsa su. Annabi ne ya ɗaura sahabban shi a saman dutse suna fuskantar mushrikai, suna harbin su, suna harbin su, mushrikai suna gudu suna neman wajen ɓuya. Kawai sai aka samu matsala. Annabi ya gaya masu ya ce ko kun ga mun yi nasara muna ɗiban ganima, kan ku sauko.
Ko kun ga an yi nasara a kanmu, ana ɗiban ganima, angulaye suna zuwa suna cin me gawawakinmu, kakku sauko. Mun gano wannan? Shi za a gaya maka magana, karkai kaza ko karkai kawai, ka tsaya haka. Diyan da ke tunani ai ba ruwanka, karkai tunani akan tunanin wanda ya gaya maka, in dai ka yadda jagoranka ne da ya isa ya gaya maka. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Kana zuwa da wani ra'ayi ko sai ka yafin ma kanka da matsala, kuma sai ka yafin ma tafiyan matsala. Suna ganin an watsa kafirai, sun ɗauka kafiran gudu suka yi, sai suka sauko. Kafiran na gudu sai Khalid ya waigo, lokacin bai musulunta ba, sai ya gogacin sun sauko, sai zagayo ta bashi sai ya hau wajen. Dama abin da ke haifan ma yaƙin su matsala ba wannan wajen ba ne, to waɗancan sun sauka su sun hau. Shi yasa kar ka yadda kana da wani matsayi ko wani tunani na san abun duniya ya sa ka bar wannan wajen. Kana sauka wani sai ya me, sai ya hau. Kuma kafin ka zo ka cimma wannan wajen ko aiki zai zama maka ba ɗan ƙarami ba, ka riga ka yi mistake. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kar ka yadda ana tafiya da kai wai saboda kwaɗayin wani abu, wata dama da kai ke da ita, ka sake ka batta. Kafin ka cimma wannan waje za ka daɗe baka kai ba. Jama'ar annabi kuna gano wannan da kyau ko? Shine abin da suka yi. Suna zuwa shine istaghallal mushrikuna, sai mushrikai suka ribaci wannan waje, fanqadu alal muslimina, nan da nan suka gama da musulmi, fahazamuhum, suka watsa su. Wata taba al mushrikuna, haka mushrikai suke ta bibiyan musulmi hatta taqaddamu ila rasulillah, har sai da mushrikai suke dab da cimma annabi. Faqad agrahum zalikal ansar bitaqaddumi liqatl rasulillah sallallahu al-intisari bitaqaddumi liqatl rasulillah. Faqad agrahum, abin da ya rudu waɗannan kafirai shine al-intisar bitaqaddum, cin da sun yi nasara to su matsa su danna liqatl rasulillah har sai sun samu daman kashe manzan Allah. An gano wannan da kyau ku? Dama wannan shine babban gurin kafirai. Idan sun kashe annabi to su kashe Abubakar da Umar. An gano wannan? Wannan shine babban manufa na duk wani wanda ya zo yin ɓanna ga duk wani jagora. Ina gaya muku, in ko ba a yi sa'an kashe waɗanda ake tsammanin su za su ɗaga wannan tutan ba ko, to ko za a ɓata musu suna. Wannan ƙa'ida ne. Shi za mu zo wajen, shi sa ni ba na ƙwaina sai da zakara. Kuma duk yanda abu mutanen suke so a yi magana a kai ba zan yi ba, sai na zo wannan wajen sannan zan yi magana a wajen. An gane wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Kila kuma kafin lokacin mu zo wajen ma ‘yan wawa mun kore su. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To su ƙoƙarin shine su yi me? Su kashe manzan Allah. Fahadul muslimuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, nan da nan musulmi suka kewaye manzan Allah. Wa kana Qatada mimman sabata yawma idhin, Qatada yana daga cikin wanda suka jajirce a lokacin. Yudafi wa an rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana ba manzan Allah kariya. Za ku zo za ku ji irin ƙoƙarin da ya yi, da irin himman da ya yi, da irin alherin da ya bayar a lokacin da aka yi wannan gwagwarmaya da waɗannan kafirai, da yanda kuma aka yi nasara hatta a kansu insha Allah, da wata karama da wata mu'ujiza ta manzan Allah ta bayyana. Amma sai a karatu na gaba da izinin Allah muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.